Karatu haka yake shi malam baya jin daɗi. Muna masu yi mishi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mishi lafiya kuma wadata shi da lafiya da zai zo ya ci gaba da ba mu karatuttuka dangane da bahasi da ya saba yakan yi a cikin wannan ta'alimi da ake a wannan rana ta Lahadi a wannan Husainiya ɗin ta Sayyid Zakzaky Hafizahullah garin Jos, wanda kuma ana karatu ne a cikin Arba'una Hadithan na Imam Khomeini Qudisa Sirruhu. Da yake ba wai muna bin karatun tiryan tiryan ba ne, kasantuwan shi yanayin da malami yake karatu ya sha bamban da yadda muke yi. Kusan yanzu muna ɗan bin talkis ne haka na shi karatu ɗin. Wanda muka ɗauki hadisi ɗin da ya haka daki-daki, duk sati mukan ɗauki hadisi ɗaya wanda aka ɗan yi mulahaza ɗin shi aka taƙaita, sai ya zamanto cewa mun yi ƙoƙari mun yi wa junanmu tunatarwa. Aƙalla zai zama mun tunatar da kanmu abubuwan da aka karantar da mu a baya. To yau ma insha Allah za mu yi karatu, wanda kuma yau za mu duba hadisi na 30 ne. Alhadisi 30. Hadisi na 30 a cikin Arba'una Hadisa. Kuma mun sani dai an ma sauke Arba'una Hadisan ɗin haka aka sake dawowa. Da yake an jima ana karatu a cikin shi Arba'una Hadisan. To shi hadisi na 30 abin da yake magana a kai shi ne a ƙasamul qulub, wato rabe-raben zukata, ko yadda zukata suka karkasu, ma'ana zukata kashi nawa suka karkasu, ko kuma wa'anne nau'ukan zukata ne suke a cikin a tattare da mutane. Sannan dama Allah ta'ala ya yi su ne a karkashe ɗin, ko kuma a'a asalin zukata zuciya ɗin guda ɗaya ne, kala ɗaya ne, sai kuma daga baya suka zo suka rarrabu. Wannan insha Allah a cikin karatun da za mu yi, za mu ji amsoshin waɗannan misali tambayoyi. An samu hadisi daga Abi Ja'far alaihi salam ƙala yake cewa al-qulubu thalatha, yake cewa zukata guda uku ne. Qalbun mankusun la ya'yi shay'an min al-khair wa huwa qalbul kafir. Zuciya wacce take kifaffiyar zuciya, wacce ba ta fahimtar komai wanda yake na alkhairi, wanda wannan ita ce zuciyar kafiri. Kifaffiyar zuciya wanda idan an zo mata da alkhairi ba ta iya karɓan shi. Wannan zuciyar zuciya ce ta kafiri. Zuciya nau'i na ɗaya kenan. Wa qalbun fihi nuktatun sauda, sai kuma zuciyar da take da wato ɗigon baƙi ko tambari wanda yake baƙin tambari. Alkhairu wa sharru fihi ya'tarijan, da alkhairi da sharri a cikinta duka kamar suna gogoriyo ne, kowanne yana ƙoƙarin ya fi ɗaya. Fa ayyuhuma kanat minhu ghalaba alayhi, to duk wanda ya zama shine ya fi ƙarfi a cikinta, to sai ya zama shine ya yi rinjaye. Idan Hasken ya fi yawa to zai rinjayi duhun, idan duhun kuma ya yi yawa to zai rinjayi haske ɗin. Wannan ita ce zuciya ta biyu. Sannan wa qalbun maftuh fihi misbah, da kuma buɗaɗɗiyar zuciya wacce cikinta akwai masabih, ba ma misbah aka ce ba, fihi masabih, a cikinta akwai fitilu. An gane ko? Akwai fitilu masu haske. Tazharu, tana haske, wala yutfa'u nuruhu ila yawmil qiyamah. Wannan hasken da yake cikin ita wannan zuciya ɗin baya taɓa bicewa, ma'ana baya taɓa mutuwa ila yawmil qiyamah. Wa huwa qalbul mu'min, wanda shine zuciyar mu'mini. Kun ga nan a wannan hadisi na Imam Abi Ja'far alayhi salam yana mana magana akan nau'ukan zukata. Wannan hadisin ya zo a cikin Kafi. To kamar yadda muka sani, shi Imam yakan yi sharhi dangane da su irin waɗannan hadisai ɗin, yakan yi su, ma'ana yakan bayyana su, ya faifaye mana su saboda ya zama cewa mun amfana. Kuma amfanin irin wannan karatun shine mutum zai iya auna kanshi. Kuma akwai abubuwa da yawa da za a baka na alamomi wanda za ka iya fahimtar kai a wane matsayi kake ko kuma yaya zuciyarka take. Wanda kaga zuciya ta farko an yi bayaninta, dama ita kifaffiya ce, babu wani alkhairi tattare da ita, ba ma ta iya karɓar alkhairi. In ma aka kawo alkhairin tunkuɗe shi take, to me dalili? Ita kuma wannan tana da nuqtatun sauda, sharri yana zuwa ta karɓa, alkhairi ya zo ta karɓa. Wani lokacin ta tunkuɗe sharrin, wani lokacin alkhairin ne ma zai zo ta tunkuɗe shi. To me yasa? Sannan akwai kuma ita ɗayar wacce ita kawai haske ne a cikinta, yadda duk wani abu mara kyau idan zai zo za ta gan shi, kuma mara kyau in zai zo za ta gan shi. Saboda haka tana da kabiliyan ta karɓi abin da yake mai kyau ne kawai tsintsa. Duk wani abu wanda yake mara kyau ba ta karɓar shi, saboda babu yadda za a yi kana da ido ka je ka shiga rami ko ka faɗa inda ba shi da kyau, ko ba haka ba ne? Yau wanda yake gani da rana yana tafiya zai wahala ya je ya faɗa wani guri ko yana tafiya. Shi sa za ka ga kowa da rana yana tafiya ba tocila, kowa yana tafiya a haske ko? Amma da daddare fa kaga za ka ga in motoci ne za ka ga wuta dadal dadal ko? Idan ma mutane ne to za ka ga in dai ba wai akwai hasken wata sosai ba, to za ka ga mutane da toci a haske ko sun kukkunna fitilun wayoyinsu ko abin da ya kama da haka. In ka shiga cikin gida za ka ga, saboda me? Saboda shi duhu matsala ne. Yau in ma duhu bai zama matsala ba, to rashin idanu zai iya zama matsala. Daman abin biyu ne ai. Ya zama akwai haske, akwai kuma ido da zai iya ganin hasken ko? Shi ne yake cewa kullul qulubi fi bidaya khalaqaha khuliqa ha laha fitratun wahida. Yake cewa dukkanin zukata an halitta mata laha fitratun wahida, tana da fitira ne, wato ɗabi'a guda ɗaya. Fitira ɗin nan fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha ko? Wato asalin halittarta na kasantuwanta a tsarkake, a tsaftace, tsintsa tsaf. To a haka Allah ta'ala ya halicci ita zuciya a karon farko.
Ka gan shi, duk wata zuciya da Allah ya halitta, da baki ɗaya Allah ta'ala ya halicce ta ne a bisa fitira, kuma fitira ɗin nan miƙaƙƙiyar hanya ce zuwa ga Allah, ba kwana. Tana da wannan fitilun da hasken a tattare da ita, babu duhu. Shi ne ke cewa wa shirku wa nifaq, da shirka da munafurci, ɗari'ani ardiyan, wato abubuwa ne da suka bujiro wa ita zuciya ɗin, suka shigo mata, ma'ana daga baya ne suka kutso, su ‘yan kutse ne, an gane ko? ‘Yan kutse ne, daga baya ne suka shigo. Wa huma nitaju zuruf tarbawiyya wa ijtima'iyya, yake cewa su sakamako ne na tasirin tarbiyya ko kuma tasirin bi'a. Menene bi'a? Environment. Me ake ce mishi? Yanayi da mutum ya taso. Yanayi da mutum ya taso, anguwar da ya taso, abin da ake yi. Yanayin da ya taso, me aka fi a garin, ko waɗanne abubuwa ake, aikin saɓo ne ko kuma an cakuɗa saɓo ne da aikin alkhairi, ko kuma aikin alkhairi ake yi zalla, wannan shi ne. Ko kuma a cikin gidansu me ake yi. Ya tashi ne ya ga mahaifiyar shi da mahaifin shi suna yin abu, saboda haka da shi zai tashi. Idan ya same su suna bautan kendir, zai sa kendir a gaba ne ya ci gaba da bautan shi. Idan ma dibino suke mulmulawa su bauta mishi a ƙarshen dare su cinye, shi ma haka zai yi. Kuma in ka bar shi zai ce shi ba shi da matsala ko abin da ya kama da haka. To amma ka sani, so tari akan samu shi ta fitira ɗin ita ce take sa mutum ya dinga tambayoyi akan abubuwan da ba daidai ba, ko ba a lura ba. Shi sa za ka ga ko a yanzu haka za ka ga akwai mutane da yawa da suka musulunta, wanda idan ka duba, ni na ji hirarrakin da aka yi da wasu mata da suka karɓi musulunci, wanda ita ɗayan ta dinga yawan tambaya ne. A cikin gida ta taso, gidan irin na Catholic ɗin nan ne, amma kuma sai abubuwan da suke na addini sai tana yawan tambayoyi, har uwar tana ce mata, ke ba a irin wannan tambayan bai kamata ki dinga yi ba. Da ta ƙara wayo sai ya zama har fasto ɗin nasu ko mai ba su karatu ɗin ba ta ƙyale shi ba, tana bijiro da tambayoyi, sai yana ganin kai tambayoyin wannan yarinyar ya wuce hankali, ya yi yawa. Saboda mai fitira ɗinta yana da ƙarfi, hasken da Allah ta'ala ya sa mata a cikin fitirarta, an gane, sai ya zama shi yake tunkuɗa ta take wannan. Daga ƙarshe sai ta bar, ta je garin bincike ta gano musulunci. Tun da ta samu musulunci shi kenan. Shi sa yanzu idan ka samu mafi yawan wanda suka musulunta, ba sa kiran musulunta a matsayin conversion, a matsayin cewa sun canza addini ne, a sai dai su ce revert. Revert shine daman can akan shi kake ka dawo, ka gan shi ka sake ɗaukar abinka. Ana fahimta? Ma'ana su ba wai sun abin nan ba ne. Sannan akwai wanda za ka ga su duka dai ɓangarori daban-daban za ka ga akwai ire-iren waɗannan misali. To shine wannan abubuwa ɗin. Ya ƙulu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam na cewa almar'u yuladu ala fitratil Islam. Shi mutum akan haife shi ne a bisa fitira na musulunci, ma'ana a bisa tafarkin musulunci, duk wanda ka same shi. Shi sa za ka ga da yawa, za ka ga musulunci yana burge waɗanda ba musulmai ba. Amma waɗansu saboda wannan dattin da aka tara musu na inda suka taso daga cikin gidajensu ko kuma al'ummar da suka taso, ko kuma tsoron kar family ɗinsu Su guje su, ko kuma gudun wasu abubuwa ne na uzure-uzure wanda za ka ga cewa wani abu da ka saba da shi, kada ka zo ya zama kuma ka samu kanka a cikin matsala, ma'ana gudun faɗawa cikin matsala, ko kuma a'a, ka riga ka saba hanyar rayuwarka da abincin da kake ci a wannan al'umma ɗin kaza ne, saboda haka yanzu idan ka ce ka bari, shikenan mutanen da kake tare da su ɗin za su guje ka. Wani ma idan ya nuna yana kira musulunci, walakin abawahu, sai dai iyayen shi, yuhawwidanihi, ko su yahudantar da shi, au yunassiranuhu, ko kuma su nasarantar da shi, au yumajjisanuhu, ko kuma su majusantar da shi, ma'ana su mai da shi mai bautan gunki ko tsafi ko wani abu da ya kama da haka. Akwai wani mutum, ina so in ba mu misali ne irin inda fiɗira take wa mutum tasiri a wasu abubuwa. Akwai mutumin da kawai ya zo yana tafiya ne, shi bai taɓa ganin musulmi suna sallah ba. Kawai ranar sai aka yi, sai ya zo sai ya ga aka ce mishi ai waɗannan musulmai ne. Sai ga sun kabbara sallah. Da suka kabbara sallah ya ga gaba ɗaya sun fuskanci ƙibla. Kowa ya yi shiru, an nutsu, irin wannan nutsuwa na in ana sallah ne. Can sai ya ga sun yi ruku'u, abin ya bashi mamaki, ya ga sun ɗago. Can sai ya ga sun zube sun kai goshinsu ƙasa. Ya ce tun da yake bai taɓa jin abin da ya daki zuciyar shi irin wannan ba. Ya ce haba, yanzu na ga inda ake bautan Allah. To wannan shi ne ya zama sanadiyar musulunta shi. Sallah mujarradin kawai ya ga ana sallah. Kai kanka kana musulmi, idan ka ga ana sallah sai ta burge ka, sai ka ji tana taɓa zuciyarka. Ba na manta lokacin muna itikafi. Idan kana zaune a itikafi, in wani yana ta nafila yana ta nafila, sai ka ga kai ma ka tashi kawai ka yi nafila ma. Sai ka ji abin yana taɓa zuciyanka, kana so ka yi. Ina fata an to fikira na shi fikiran addini ɗin nan, za ka ga musamman musulunci, za ka ga wani addini ne wanda sila ne tsakanin bawa da Ubangiji. Saboda haka sai Allah ta'ala ya baka dama da kuma kayan aikin da za ka iya saduwa da Ubangijin naka. Ita ce fitira ɗin. Za ka iya yin wusuli da Ubangiji. To, a rayuwar yau da kullum da yake kana buƙatar irshadi, kana buƙatar a nusar da kai da abin da ya kama da haka. Idan ya zama da cewa mutum ya rasa irshadi ɗin, to abin da zai faru shine sai ya zama ya shiga ɓagamniya. Shi ne yake cewa wa bi istita'atil insan, yake cewa iya gwargwadon iyawa na mutum, ma dama hayyan fi hadha alam, matuƙar rayayye ne shi a cikin wannan duniya ɗin, lam yunqidh nafsahu min maratibin naqs, ba zai iya kuɓutar da kanshi daga martabobi ko matakai wanda yake na tawaya ba, wa shirk, da shirka, wa nifaq, da kuma munafurci. Kun ga wannan zuciyar ta tsakiya ɗin nan, wacce ba a faɗi zuciyar waye ba, ta farko ƙarshe an ce ta mumini ce ko? Ta farko aka ce ta waye? Aka ce ta kafiri ko? To ta tsakiyar fa ita ta waye? Ita ce ta munafiki. Ita ce yawanci take tsakanin munafurci da imani, take mixing ɗin su haka. To yake cewa a iya gwargwadon ƙoƙari irin na mutum, matuƙar ya kasance rayayye a wannan duniya ɗin, to dole yake cewa bi istita'atil insan ma dama hayyan, matuƙar ya kasance rayayye fi hadha al'alam, a wannan duniya ɗin, an yunqidha nafsahu min, ma'ana dole ne ya yi ƙoƙari ya zamanto cewa kuɓutar da kanshi daga Wa shirki wa nifaq. Ka gane ko abin da Imam yake cewa kenan. Ma'ana in dai kina raye da iya duk ƙoƙarin da aka baki na iko da dama da Allah ta'ala ya ba wa mutum, to dole ne mutum ya tashi ya yi iyan bakin ƙoƙarin shi ya ga ya yaƙi tawaya ta ɓangaren abin da ya shafi shirka da munafurci. Me ake cewa ne? Abubuwa ne da za su dinga bujiro maka. An gane ko? Ma'ana za su dinga kawo ma hari. To amma me kai za ka yi? Za ka ta ƙoƙari kana ture su. Za ka yi ƙoƙari da wannan fitiran da Allah ta'ala ya baka, ka ga cewa ka kasance tsaf, ka kasance tsarkakakke, ka nisanci duk waɗannan munanan sifofi na nifaq da kuma shirk. Ma'ana zuciyarki kar ta zama kifaffiya, ko zuciyarka kar ta zama wannan kifaffar zuciyar da aka yi magana a kanta. Sannan kada zuciyar ta zama wacce ya zama cewa baƙi da fari sun cakuɗa, ma'ana tana da duhu da haske duk sun cakuɗa a ciki. Ina fata an lura. To shine yake cewa wa yabluga biha maratibul kamali was sa'ada, yayi ƙoƙari ya kai martaba na kamala da kuma dacewa ar-ruhiyya wanda yake na ruhi. Wa tabbata bi kulli wuduh, yake cewa ya tabbata da dukkanin wato ma'ana ƙara ya tabbata annal ma'arif al-ilahiyya al-haqqa, cewa ma'arif ilmin muka kenan da sani wanda ya shafi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda suke na gaskiya. Akwai ma'arif. Ma'arif shine ilimi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wanda mutum yakan same su yadda zai zamanto cewa zuciyar shi zai zama ta san Allah. Ma'ana sani wanda yake sani na sosai, ba sani wanda ya zama an ci kurkuɗa shi an cakuɗa shi ba. Zan ba ku misali. Yanzu misali za ka ga akwai wasu mutane da a garin neman sanin Allah, a garin ƙoƙarin neman sanin Allah Tabaraka wa ta'ala, sukan ɓace ɓatan da sukan ruɗe, su dibibice, su birkice, su rasa gabas da yamma, su rasa kudu da arewa. Abin ya kai munzalin da ma sukan rasa gane kansu su suwaye, kuma sukan kasa gane kai komai ma yakan zama ya damalmale ya ruɗe musu, wanda sukan koma cikin wani irin yanayi wanda yake za ka gansu kamar mahaukata. Wayannan mutanen kada ka ɗauka wai wani abu, asalin farkon garuwa za ka ga sun je ne wai su san Allah, suna ƙoƙarin ne wai su san Allah. A garin neman sanin Allah ɗin da kwaɗayin da suke da shi na wannan fiɗirar da neman haske, sai su shiga cikin duhu. Kuma kun san shi duhun ko? Duhun irin wannan duhun, idan mutum ya faɗa irin wannan duhun, to za ka ga duhun ya fi duhun da kake gani, ya fi duhun da mutum yake tsammani. Wani za ka ga ya koma yana bautan kanshi ne. A garin neman Allah ya bauta mishi, sai kasa ganin Allah, sai ya ga kanshi, sai ya ɗauki kan nashi a matsayin shi shine Allah, kuma ya ci gaba da bauta mishi. Wannan abin da ya dinga faruwa kenan. Wanda kuma akwai wasu kuma da za ka ga cewa da suka fara tafiya ɗin na ƙoƙarin sanin Allah ɗin, suka fara nisa har suka jawo hankalin mutane, suka jawo hankalin mutane, mutane suka fara musu ganin cewa bayan Allah ne na gargaru, sun Nisa a cikin tafiya zuwa ga Allah ta'ala. Wannan hasken na farkon tafiya, kun san akwai irin wannan wani lokaci ko Allah Tabaraka wa ta'ala baya ɓoye hasken. Akwai hasken da zaka ga Allah baya ɓoye shi. Idan mutum ya fara tafiya din, zaka ga akan ga hasken sosai, Allah kan buɗa ma wayansu su ga haske din. Ina fata an lura. To akan kai munzalin da kuma wa'yansu su kuma sun fara tafiya, sun kai matsayin ilimin, sun san ilimin, to amma sai kuma shaidan sai ya zo ya musu sai ya girma musu. Maimakon su ɗauki mutanen su kai su zuwa ga Allah ta'ala, ba sun gano an ga hasken Allah ba, sai su juyo da mutanen su dawo kansu. Sai ya zama su mutane ɗin su sun dawo cewa mutane ɗin suke so su dawo zuwa gare su. Saboda haka sai kaga mutanen ba Allah suke bi ba, su koma suna bin su. Wannan shi ma kaga wata ɗabaka ɗin kenan daga cikin ɗabakoki. Saboda haka wayannan suna nan da yawa, ba za mu so mu ta magana a kan shi ba. A nan abin da ya sa na kawo wannan shine al-ma'ariful ilahiyyatul haqqa, ma'arif ilmin muka na Allah, na sanin Allah wanda suke na gaskiya. Kun san akwai hanyoyi fa da yawa wanda ya shafi abin da ya shafi ma'arifa ɗin nan. Akwai wanda suke na jabu. An fahimta ko? Shi sa ake cewa ma'ariful ilahiyya haƙa. Kaga akwai wacce ba haƙa ba. Ina fata an lura. To kaga kamar su Imam Quddusa sirruhu, wato binciken da suka yi da irin karatuttukan da suka yi a cikin al'amarin abin da ya shafi ma'arifa da zuzzurfan ilimi da karatu, wanda sun gina abinsu ne a bisa ikilasi da tsoron Allah, wanda za ka ga hatta a cikin sufaye wanda suke ake ce da su sufaye ɗin, za ka ga akwai wanda suke yi tsakani da Allah da ikilasi suke tafiyarsu. Ina fata an lura. Tsakani da Allah da ikilasi. Hakan nan a cikin wanda ya ɗauki tafarkin ma'arifa ɗin daga cikin arifai ɗin, za ka ga akwai da yawa wayanda tsakani da Allah suke yin ma'arifa ɗin su, suke yin irfani ɗinsu akan tafarki wanda yake na ikilasi. Saboda shi inda ake samun matsala, matuƙar ya zama cewa rashin ikilasi ya shigo ciki, to za a yi ɓarna. Don tafiya ɗin tana da haɗari idan ya zama cewa rashin ikilasi ya shigo. Dan na ga wani bawan Allah yana kokawa, yake cewa da yawa a wannan zamanin, da yawa mutane sukan ɗauki tafarkin gyaran nafs, tafarki na gyaran ruhi fa. Yake cewa amma babban matsalar ita ce sai ka ga cewa ba da ikilasi suka zo ba, ba da ikilasi suka zo ba. To idan ya zama cewa ka ɗauki tafarkin gyaran ruhi amma babu ikilasi a cikin tafiya ɗin, to tafiyan babu inda za ta je. Kamar Imam ya faɗa, shi sa Imam yake jan kunne matuƙa a lokacin da duk wani mutum da kamar akwai 'yar Said Mustapha ɗan Imam Khomeini Kudus Sirru, wata Fatima Tabatabai, akwai wani littafin da Imam ya rubuta mata, wannan Wasaya Irfaniya. Allah, kana da littafin har yanzu? Ina ga ko photocopy za ka na ya ɓata, na same shi ya kai su biyu yana ɓata. Wasaya Irfaniya sunan littafin. Ita Fatima Tabatabai, Imam sai da ya ja kunnenta. In ka ji irin shimfiɗan ma da ya rubuta wannan littafin ne ko? Wannan littafi akan adabu sala ɗin nan. Da ya rubuta shi ne ya ce mata, in kin san cewa za ki karanta littafin nan ne don ki je ki yi alfahari da shi, to ko buɗe shi kar ki, kar ma ki fara buɗe littafin. Saboda haka ginshiƙin tafiyan ita ce ikhlasi. In ba dan Allah za ka yi ba, to kakka fara, kakka ma fara ɗaga ƙafa. Yau in babu ikhlasi babu tafiya. Ko ba a lura ba?
Tafiya. To shi ne yake cewa shi wannan ma'arifar ilahiyya haka asalin ma'arifa na Allah na haƙiƙa, yake cewa tusa'idu ala fatihil qulub, tana taimakawa wajen buɗe zuciya, wal imani billah, da imani da Allah, wal wusuli ila kamal, da isa zuwa ga kamala. An fahimta ko? Ma'ana ilimin da aka yi shi, ilimin sanin Allah na gaskiya, yana taimakawa gaya wajen buɗe zuciya. Ya ne buɗe zuciya? Wannan hasaken da suke cikin zuciya ɗin, an gane wannan fitilun sukan zama sun kunnu tar. Sannan da imani da Allah, ta yadda za ka ga zuciya ta nutsu ta sakankance da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal wusul ila kamalat, da kuma isa zuwa ga dukkanin nau'ikan kamala. Duk ɓangarorin kamala da suke daban-daban za ka ga an iya isa zuwa gare su a sanadiyyar ne, a sanadiyyar samun ilimi, ma'ana ma'arifa na Ubangiji wanda yake na gaskiya. To kaga shi sa ake maganin cewa idan mutum zai karɓi misali ita tarbiyya ɗin nan na musamman abin da ya shafi irshadi ta fuskacin abin da ya shafi ilimin sanin Allah, to ya zama cewa ya samu malamin da ya zama cewa mutum ne mai ikhlasi, mai imani, wanda babu son rai a tattare da shi, babu son zuciya. Shi za ka ga a duk mujtahidai da ake da su ko karatuttuka na ijtihadi da ake yi, za ka ga akwai shimfiɗa na ƙa'idoji. Hafizan li nafsihi, menene, sa'ilan lidini, muti'an li amri maula, ghairu mukibban ala dunya, da sauransu da sauransu. Ba mai son zuciya ba, ba wanda ya sa kwaɗayi a ranshi ba, ba mai neman girma da matsayi ba, ba duk wayannan sifofin da za ka ga mutane suna da kwaɗayi a kansu a yau da gogoriyo akan abin da ya shafi duniya, za ka ga cewa su ba su da shi. To ana gina wannan ne saboda a samu al'umma ginanniya. Saboda daga lokacin da mutum ya ɗauki kanshi ya jefa wa malami wanda ya zama da cewa wannan malamin mai son zuciya ne, duniya ya sa a gaba, ba Allah ya nufa ba, to kamar ya ɗauki kanshi ne ya jefa, ya je ya jefa a cikin kuraye. Ni ga hadisin nan mana da yake magana akan al'ulama'u umana'ur rusul, ko malam yadkhulu fi daula, ko su malamai amintattun annabawa ne, ma'ana annabawa sun aminta da su, shi sa suka riƙe amana na annabawa matuƙar ba su shiga duniya ba. To akwai hadisin da yake nuna cewa idan suka shiga duniya to sun fi kura ɓarna. Idan aka ce ga kura ga garken tumaki, to ɓarnan da irin waɗannan malaman suke, kura ta shiga garken tumaki ba ta yi. Ni kun san ko yadda kura take yi ko ta shiga garken tumaki? Eh, kawai fa bi take yi ta kama cikin wannan ta farke, ta faɗi ba, sai ta sake bin wata, ta kama maƙogaron ta yage, ta bi waccan ta fi haka za ta yi kaca-kaca, ta ci ta yi wadaƙa, ta yi fata-fata da su. Sai aka ce shi malamin da bai da tsoron Allah, idan ka ɗauki kanka ka tura shi a wajen tarbiyya, ka tura a wajen tarbiyyar ruhi, to abin da zai faru shine ɓarnan da yake yi in ya shiga duniya to ya fi na abin nan. To amma ne shi sa Imam yake magana da cewa shi ilimi idan aka zuba shi a cikin burgami, menene burgami? Jaka. A cikin jaka mai datti, To baya ba da natija mai kyau, yakan gurɓace ne. Me jaka mai datti? Misali, shi wanda zai karɓi ilimi ɗin sai zama abin da zai zuba a ciki, na sha buga wannan irin misali. Za ka je ka ɗauko kwano duk ciki ƙazanta, sai a ce za a baka nono, sai ka je ka miƙa kwanon wanda duk cikin shi ƙazanta ne. Misali, a ce an zuba abinci ba a wanke ba, ragowar abinci sai aka rufe, sai irin kusan sati ɗin nan ba a yi amfani da shi ba. Sai aka zo aka ce to ɗauko kwano a zuba ma nono, sai ka je ka ɗauko, sai ka buɗe, me za ka gani a cikin kwano? Shi kenan sai ka je ka buɗe ka ce a zuba mu. Idan aka zuba mu a ciki zai ciwu? Idan ka ci za ka samu abin da kake buƙata? Idan ka ci ciwo za ka yi. Shi sa kada ka yi mamakin irin baragadan da ake samu a waɗansu ɓangarori na tarbiyyar ruhi, da za ka ga mutane sun fito suna ta wasu maganganu ba kai ba hankali, ba makama ba lissafi. Ka rasa, ka ji har ana waƙe-waƙe ana maganganu ga su nan, mun dai fahimci inda aka dosa. Za ku gan su ga su nan duk a sanadiyyar ire-iren waɗannan ne. Wasu kuma ba su yi komai ba, kawai za su je ba tarbiyyar kirki ba wani abu, za su je su tsunduma su ja waɗanda ba su san kan al'amari ba. Shi saboda me? Shi wanda zai bi kamar makaho ne. Duk wanda zai bi ba shi da bambanci da makaho. Saboda mutum ne ya zo baƙo ya sauka a tasha, sai ya buga ma waya ya ce ka zo ka ɗauke shi, bai san kan garin ba, kana zuwa kawai sai ka ɗauke shi. To in ma za ka kai shi gidan yankan kayuka ne bai sani ba, kuma a nitse zai bi ka, a nitse hankalin shi a kwance, saboda yana ganin ya aminta da kai. To abin da yake faruwa ke shi ne ke cewa indama ya sulukul mu'minu sirat al-mustaqim, yake cewa lokacin da mumini yake tafiya a tafarki wanda yake miƙaƙƙe, wa yantahiju fi sayrihi ar-rawhani al-jadda al-insaniyya as-sawiyya, kuma ya zama cewa yana tafiya a bisa wannan tafarki ɗin wanda yake miƙaƙƙe madaidaici, tafarki wanda yake na mutuntaka. Wala yakhruju an fitratihi ila allati khalaqahu Allah biha, yake cewa kuma bai riga bai yadda ya fita daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi akai ba na fitira, wallati ajjanaha alhaq almuta'ali, wanda Allah ta'ala ya kwaba halittar shi da ita. Mu fahimci wannan, ita fitira ɗin nan ma'ana shiriya da kuma iya gane gaskiya, da ma'ana ya zama ka cancanci ka iya samun wusuli da Allah Tabaraka wa ta'ala. To wani abu ne da Allah ta'ala ya kwaba da halittar ka tun ranar da aka halicci mutum. Tun ranar halittar ka aka kwaba ka da abin da ya shafi shiriya. Saboda haka idan mutum ya ga shiriya yana gane ta. Ina fata an lura. Biyadaihi wa yasiru fi dawi fitrati tauhid, kuma ya zama yana mai tafiya a bisa tafarki wanda yake na hasken tauhidi. Wa tawajjuh wal irshad, da kuma fuskantarwa da irshadantarwa ila kamal al mutlaq, zuwa ga shiriya, shiriyar da ma'ana kamala wacce take ba ta da iyaka, kamal al mutlaq tam duna ijaz. Tafarkin Allah ta'ala miƙaƙƙen tafarki ne buɗaɗɗe wanda ba shi da wato ainihin karkata, kuma kamar yadda Allah ba shi da iyaka, to haka nan mutum zai ta tafiya, tafiyar da ba ta da iyaka a cikin ƙarin samun shari'a, saboda Allah ta'ala ba shi da iyaka. A gani? Dunar ijaz yake cewa ba tare da wato ainihin karkata ba, au inhira, ko kuma karkata, ko kuma kwana ko lankwashewa ko karkacewa ba. Sayasilu hatman, to tabbas zai isa ilal haƙi wal kamal, zai isa izuwa ga gaskiya da kuma izuwa ga kamala. Zai isa izuwa ga gaskiya da kamala. Wannan fitira ɗin aba ce wacce take Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ita, kuma kowane mutum Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mishi, ya ɗora shi akan ita fitira ɗin nan. Kowa yana da gwargwadon shiriyan shi, kamar yadda Imam Qudus Sirru yake bayani da kuma sashen ba'adin malamai wanda suke masana suke magana a kai, shine kowane mutum yana da ƙololuwan darajar ma'arifa da zai iya kaiwa. Ana kowane mutum zai iya kaiwa matsayin walittaka. Idan ana maganar wali, don ka dage za ka iya zama, kana da gwargwadon iya walittakan ka za ka iya zama ɗan ƙaramin walin ka daidai da kai. Ina fata an lura. Amma haka kawai ne kana kwance, kana bacci, abin da ake magana sai ka motsa. Kamar misali yanzu zai zama ba shi da tasiri idan dai zai zama kawai za ka zauna ne ka ji magana, ka bar ta inda take, kawai ka tafi ka ci gaba da abin da kake yi wanda ka san ba kyau, ko kuma a'a shi ba daidai ba ne abin da mutum yake yi. Kaga zai zama cewa kenan mutum baya ci gaba a rayuwar shi, yana tsaye kenan a wuri ɗaya. Duk mutumin da baya ci gaba, wannan maganar, duk mutumin da ana maganar nan ko akwai maganar Imam Ali alayhi salam take cewa duk mutumin da ya zama goben shi ba ta fi yau ɗin shi ba, to wannan mutumin yana asara. Wannan mutumin yana asara ne. Idan dai jiya a gobenka ba ta kai yau ɗinka ba, to ka sani cewa ka ci baya. Me ake magana a nan? Wajen gyara kanka. Abin da ake magana yanzu, laifin da da ba ka yi ko abin da ba ka yi da mara kyau, sai kuma aka zo yau gashi kana yi. Wane riba ka ci? Ka yi baya. Ya kamata a ce ka dinga gaba ne. Misali yau me ka ƙaru da shi na wani sabon abu wanda za ka iya taimakawa kanka wajen ganin cewa ka ƙara samun kusanci da Allah ta'ala? Kuma wani ƙoƙari kai wajen kyautata alaƙanka da kyawawan ɗabi'u da ƙoƙarin gyara kanka da ganin cewa ko yau mutuwa ta zo maka kai a shirye kake. Akwai wani malami da aka tambaye shi, aka ce mishi, malam, yanzu kai idan da a ce za a ce maka yau za ka mutu ko kuma saura minti ka za ka mutu, me za ka yi? Tambayar shi aka yi, me za ka yi? Sai ce ba wani abin da zan yi, abin da nake kai shi zan ci gaba da shi. Kaga wannan ya riga ya kai ƙoli wajen sanin me yake yi. Ko ba gane ba? Wato nafs tana da yaudara, tana da yaudara, tana da buri. Za ta kai ka gaba can, ta mayar da kai baya, amma asalin abin da kake da shi shine yanzu. Ba ka da abin da ya wuce yanzu. Yanzu shine kawai kake da shi. Amma za ta ta yaudara ka, ta kawo maka abubuwa iri-iri. Ba ana cewa ba za ka yi plan saboda yanzu. Duk ko me ka same shi ba yanzu ne. Yanzu ka zauna kana karatu. Kuma wani abu da ya kamata mu fahimta shi ne, yana da kyau mu fahimci cewa komai da kake karo da shi yana zuwa ne ya tafi. Amma abin da nake so ki lura ko ka lura shi ne, kai karan kanka kana zuwa ka tafi ne? Eh, yanzu misali muna zaune a nan, ko? Idan muka tashi me zai faru? Ina kowa zai tafi shi kaɗai ne. Kowa ba zai kama hanya ba. Kila wani ma ba zai sake tuna wani ba, sai mun sake dawowa kila rana ita ko abin da ya kama da haka. Sannan tukunna in ka ga mutum ka tuna shi ko? To amma kai kanka fa, kai ka ɗauki kan naka, kai ɗin ne kai, Za ka tafi, kai ne a jikinka, kai ne kai. Duk inda za ka je ɗin nan kai ɗin ne, kuma ko ina za ka shiga kai ɗin ne, duk abin da kake yi kai ɗin ne, ko akwai wani daban. Saboda haka duk wanda ya shigo zai tafi. Da ba kama da 'ya'ya, matan ma babu, ko? Sai ka zo ga mata ga 'ya'ya ga waye ga waye, da ba ka isa, ga shi nan abubuwa iri iri. To abin da yake da muhimmanci shine yana da kyau mutum ya dinga kula da kanshi, ya kula da kanshi da kyau wajen sama wa kanshi tsira da abin da ya kama da haka. Shi ne ke cewa wal insanul kamil, shi kammalallen mutum, huwa mazharun li jami'i sifati wal asma'i wa abdan lil haqq. Shi mazhar ne, an gane mazhar? Ma'ana wata alama ce, wani alami ne. Kammalallen mutum ba wani alami ne daga baki ɗayan siffofi da sunaye, sannan kuma bawa na Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Wa yusbihu mithlu rabbihi wujudan jami'an. Wannan wani magana ne da yake na arifai ne, ya yi nauyi amma dai za mu faɗi shi. Irin wannan abubuwan abin nan wasu kalmomi ne wanda suna buƙatar gaskiya ƙarin bayani da sharhi sosai a kai, amma dai ma'ana mithlu rabbihi wujudan jami'an zai zama kwatankwacin mahaliccin shi, wujudan jami'an, samamme wanda yake guda ga baki ɗaya, min duni tafawuqi sifatin ala ukhra, ba tare da wata sifa ta rinjaye wata ba. An gane ko? Ba tare da wata sifa ta rinjaye wata ba. Kamar misali Allah ta'ala yana da sifofi ko? Yana da sifofi da yawa. Al-Khaliqu, Ar-Raziqu ko? As-Sami'u, Al-Basiru. Akwai inda za a ce sam'u ne ba wani za ka ga cewa abu ɗaya ne. An gane ko? Duk inda ka taɓa shi abu ɗaya ne. Idan ka ce ilimi, akwai ilimi. In ka ce jarumtaka, jarumin ne. In ka ce menene, duk abin da ka ɗauko za ka gan shi akwai shi. Amma shi abin da yake na Allah, Allah yana ara mana ne. Daga cikin abin da Allah yake ara mana ai akwai almulku ko? Mulki. Ko ba haka ba ne? Mulki ba sifan Allah ba ne? To ya ba wa mutum sifa na mulki. Amma na itibari ne ba hakiki ba ko? Allah ne yake ara mana. To amma kun ga kamar misali akwai inda Allah ta'ala yake fa wannan hadisi ne da yake cewa idan mutum ya kusanci Allah sosai yadda ya kamata, ya kai inda ake kiran mutum insanul kamil, mutum cikakke, to abin da yake faruwa shine sai ya zama jinka, Allah ya zama jinka, Allah ya zama ganinka, Allah ya zama furcinka, Allah ya zama kamunka, Allah ya zama komai naka. Kaga wannan maganar da na faɗa ba magana ba ne da za ka fassara ta da ƙwaƙwalwanka, saboda in aka fassara da baki da ƙwaƙwalwa ba ganewa za a yi ba, saboda abu ne da Allah ne yake yin shi. An fahimci wannan? Ma'ana Allah ne yake yin abu. Me ake nufi da sam'ul ladhi yasma'u bihi? Me yake nufi? In ka kai matsayin za ka gane. Saboda haka in kana so ka gane to je ka zama. Ba wai dan an ce sam'ul ladhi yasma'u bihi sai ka ɗauka cewa to yanzu duk yadda ka kai da kai in dai ƙwaƙwalwa ne za ta tuna maka wannan abu ba zai kama ba. Amma idan aka ce Allah zai sa maka abu. Eh? Yanzu misali yanzu ba ga mu mutane ne ba. Ai mun san yaya rai yake a jikinmu ko? Yanzu misali sai a zo ana ba wani labari shi ba ran ba ne, sai a ce akwai wani jiki daban ba rai irin namu ba. Sai a zo ana ba shi labarin cewa ai ga yanda rai yake a jiki. Me zai fahimta? Zai gano wani abu? Ba abin da zai gane. A gani?
Kamar misali a ce akwai wani abu, wuta tana da zafi, mutum zai gane ne in bai taɓa ƙonewa ba? Amma ka je ka taɓa ta ƙona ka, sai ka gane cewa eh, wuta tana ƙona mutum ko abin da ya kama da haka. To bari mu yake dai ba mu fara da wuri ba, amma dai bari mu fara minti 2 ko 3 sai mu tsaya. Yake cewa indama yattabi'u al-mu'minuna al-khuta fi mawdi'i aqdami hadha al-insan al-kamil. Yace yayin da mu'mini suka zama suna bin taku a inda wannan kammalallen mutumin ya ajiye kafar shi, nan suke ajiyewa. Wa kenan? Annabi tsira, annabi rahama, annabi Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yake cewa alladhi huwa rasul, wanda shine manzo, wa ba'dahu al-a'immatul athhar, wanda bayan shi akwai a'imma wanda suke tsarkaka, wa yasiru ala hidayatihim, kuma su tafi a bisa tafarkin shiriyan waɗannan imamai din. Fa yakuna wusuluhum taba'an lahum, ya zama wusulinsu, ma'ana isuwansu, yana mai bibiya ne zuwa gare su. Wa yahshuru ma'ahum, sannan su tashi tare da su. Yace amma al-akharina alladhina yub'iduhum shaytan, ya ce amma kaga waɗanda shaytan ya nisantar da su an siratal mustaqim, ga barin tafarki wanda yake miƙaƙƙe, wa ya'malu ala idlali qulubihim, kuma yake yin ta yin aiki domin ya zama ya ɓatar da zukatansu, wa izaratiha ila shu'uni duniyawiya, kuma ya zama ya karkatar da ita zuwa ga sha'anin duka da al'amura wanda suke na duniya, al-mudilla, wanda suke masu ɓatarwa. Wa tusbihu hadhihi al-qulub mankusa, wa'annan sai su waye gari wa'annan zukata din sun zama kifaffu ne. Fa hadhihi al-qulub, to su wa'annan zukatan, allati ta'allaqat bid-dunya, wacce ya zama ta ɗamfari da duniya, wa aradat anil haqq, kuma ta yi watsi da gaskiya, wal haqiqa, ta watsar da haƙiƙanin al'amari, kharajat min fitratiha salima, kharajat min fitratiha salima, to ta fita daga fitrarta wacce take kubutacciya. Ya khuruju ashabuha an al-i'tidal, saboda haka ma'abutan irin wannan zuciya sun tashi daga ainihin daidaito. An gane ko? An al-i'tidal. Wa yattajihuna nahwa al-asfal, saboda haka maimakon su dinga yin sama, to za su dinga yin ƙasa. Afaman yamshi mukibban ala wajhi ahada amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Shin wanda yake tafiya fuskar shi a tsaye da wanda yake tafiya fuskar shi a kife, wane ne ya fi zama akan tafarki? Wane ne ya fi zama akan shari'a? A gani wanda yake tafarki mai kake, wannan a kife yake, wannan kuma fuskar shi a tsaye. To ka gani? To wannan kenan. So insha Allah zai zama mun tsaya a nan. Da yake da ɗan sauran karatun, ban sani ba ko zuwa sati mai zuwa wala Allah. Wa salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد